Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. A yau dai a kar ku manta dai kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube. A koda yaushe kun ji inda muke tattauna interview da ni da Ramadan Garba da bayan Allah wanda suke turo masa saƙonni. Akwai hirar mu ta baya wacce muka yi da shi wanda na bawa Ramadan saƙonni, masu kallon mu da sauraron mu wanda kuka gani a wannan guri. Da farko dai Ramadan, sannan ka da shigowa wannan gidan TV namu mai albarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani damar hallara a wannan studio.
To alhamdulillah Ramadan, ma kafin mu kira wayannan mutane namu wanda suka maka saƙonni na wato tagomashi da suka baka, akwai hiranmu da muka yi da kai wacce ta ƙarshe, akwai comment ɗin yayi yawa, amma mun ɗauko ƙwaya biyar wanda za mu karanta shi yanzu a nan gurin kafin mu shiga wannan sabon tattaunawa. Wannan comment, Ramadan, ka buɗe kunnen ka ji sosai. Akwai maganganu da kai da yawa, wasu kuma sun biyo su da comment. Nake so ka kuma ba sa amsa da comment ɗin nasu da suka yi. Na farko akwai wanda za mu ɗauko, akwai Usman Abba. A Ramadan, Usman Abba ya ce wallahi kana cika baki, a da ka ce baka cika baki kai, to amma ya ce wai Ramadan kana cika baki, amma bai sani ba ko yanzu wai ka dan shawuya ne ya ce ya ga baka cika baki, ka ce ka daina cika baki. Za mu ɗauko na biyu, shi ita ce ita ma Sa'adatu Hassan. Sa'adatu Hassan ta ce Ramadan kai ne gishirin 'yan dambe, Allah ya baka lafiya ka ci gaba da shiƙa. Ta biyu kenan. Sannan na uku shine akwai Abdullahi Salim. Abdullahi Salim ya ce ka daina fariya ka au, ya ce ka daina fariya kenan. Da ka ce da sun san kana yin fariya, amma yanzu ka ce kai baka fariya, to wai yanzu ka daina yin fariya kenan. Sannan na huɗu akwai wani mai suna shi ma Amana, ya ce kayi laushi kenan yanzu Ramadan, ai da wai da rashin kunya kake yi, yanzu amma kayi laushi kenan. Sannan akwai na biyar, ita ma Halima Sas ta ce Allah ya baka lafiya uban fada. To wayannan mutane duk da kaji comment ɗinsu wanda suka karanto, kuma muka bi muka dan zakulo comment ɗin suna da yawa, amma duk lokaci za mu dinga zakulo ƙwaya uku, ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar wanda za mu dinga tattaunawa a kai. Ramadan, wayannan da farko me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum. Ai ni duk wanda ya san na harkar dambe, ni ya san bana fariya. Ai ba a yi wa Allah dole. To kaga kuwa don me yasa kuma a ce wai ni da nake sana'ar harkar dambe a ce wai zan yi fariya? Ai ni tunda na fara dambe ni fariya ma ba abin yi ba ne, cika baki ba a nawa ba ne wannan. Mutum sai dai in yana so mu raba rani da shi, sai dai ya zo cikin fili tukunna mu raba rani da shi. Kuma har yanzu ina nan akan bakata, dan man da zan yi idan na dawo wasa, wallahi wallahi ban ma yi Insha Allah, in Allah duniya na annabi da alkur'ani, ban ma yi wannan damban ba.
Insha Allah. Wato ka ce akwai shiri in Allah da.
Insha Allah, ai damban da ne ba ma damban ne ba, yanzu ne za a
ba fara ba. Yanzu in kai bi shekarun ka auna duka shekarun ƙwaya nawa ne?
Yanzu ne zan fara tura musu bakin ciki. Yanzu duk da dama na zume musu ciwon ido, ka sani. Zume musu ciwon ido ba yadda za su da ikon Allah, kuma in Allah ya ce sai da kai, sai da kai, ba ma lukin da sai da ƙofar da kai.
Gaskiya ne. To masu kallon mu dai kun ji wannan comment da muka ɗauko, kuma Ramadan Garba ya ce to fa wai ku shirya gurmaɗawa da kudawa, ya ce wai yanzu ma za a fara. In Allah ya yarda, shi da fatan Allah ya bashi lafiya wato ya dawo wasa. To a gurguje Ramadan, wannan comment kenan. Yanzu za mu shiga cikin babban saƙon abin da ya kara Ramadan. Wayannan bayan Allah da suka turo da saƙonni za mu karanto su gabaki ɗaya kamar yadda muka saba a kowane lokaci. Ramadan, na farko akwai wato Bashar dan mama. Bashar dan mama wanda ke garin Saudiya, wato mai ƙaunar Ramadan Garba. Bashar dan mama ya ce a bawa Ramadan wato naira 5,000. Sannan akwai Abdulsamad, shi ma ya ce a bawa Ramadan naira 3,000. Sannan akwai wani masoyinka wanda yake garin Plateau Shagari Kwana, ya ce shi ba sai ma an ba da sunansa ba, ya ce a baka naira 3,000. Sannan akwai Sha'aibu Dan ɗayya kura, yawa, Sha'abu ɗan dayya kura, Sha'abu ɗan dayya kura Maiduguri ya ce a bawa Ramadan ₦4,000. Sannan akwai Shehu Sani, dama ya saba, shi ma ya ce a kuma ba Ramadan ₦5,000. Sannan akwai Bala Oro Katami, Bala Oro Katami Sokoto, mazaunin Benin, ya ce a bawa Ramadan Garba ₦20,000. Sannan akwai Bashar Dom, Delta State, ya ce a bawa Ramadan ₦5,000. To sannan akwai kuma mai gayya mai aiki, wato Hajjar Ramadan. Hajjar Ramadan dai ta riga ta saba kamar yadda kowa yake sani. Hajjar Ramadan ta ce a bawa Ramadan Garba ₦50,000. To Ramadan Garba, wayannan bayan Allah masoya gashi nan kullum a tafiye suke, kuma wasu ma suna nan suna nan suna hari. Ramadan, me zaka ce da wannan bayan Allah?
Ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma su wa'annan bayan Allah da suke taimaka mun, dama abin da suka saba yi mana ne taimakon nan, dama sun riga sun saba, ba wai tun yanzu ba ne farau, sun riga da sun saba yi mana wannan alherin. To ba abin da za mu ce musu da su, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah biya musu bukatun su duniya wa lahira, Allah Ubangiji ka ji kan iyayensu, in iyayensu suna da rai Allah Ubangiji ya raba su da iyayensu lafiya, kuma su ci gaba da mana addu'a, insha Allah komai zai wuce wannan ciwon da ya kar su sa wani abu a cikin zuciyarsu, komai zai wuce Allah da nan dan wani lokaci nan Allah da na ci gaba da ba su gudunmawa da ikon Annabi da Alkur'ani.
Ka ce Ramadan akai aka tafiye kake ne kenan, kamar yadda kake faranta musu rai a baya, in Allah da kana fatan Allah ya sa kana dawowa wasa za a dora inda aka tsaya.
Gaskiya ne, ai ka san wani hali ga Allah baiwa ne. To ni wannan kaddarar da wannan jarabawa da Ubangiji ya jaraba ni, insha Allah ina gab da in cinye wannan jarabawa, kuma Allah yana da Annabi Muhammadu, kamar yadda nake faranta musu da yan Allah da yanzu ma zan fara faranta musu da daraja Annabi Muhammadu.
Ramadan, a gurguje mun ga yaron nan naka kamar wasa, wannan bagon naka mun ga ya fa shi ma fa ya fi buɗe hannu fa, ya buɗe wuta fa. Da yawa mutane suna cewa sun ga ma ya fara kama wayanda ma ba sa'anninsa ba, an ga yana kai su. To wai da ma Ramadan, a shi wannan bagon shi ma wancan gashi bagon ƙarami shi ma yana da zafi, sai dai bai kai ƙarfin wannan ba, amma mun ga wannan hagu hagun taka, wai me sirrin ne?
To ai ka san mu iyalan Autan Dan Bunza, mu akwai mu da lissafi. Auta ya mun karatu, in dai karatu na dambe ne, auta ya mun karatu. Idan haka dole su ma ana ba su lakca. Kuma tukunna ma shi wannan dan bahagon na mai ƙarfin tukunna ma ai yanzu bai fara komai ba, ai yanzu karatun ake mai har yanzu. Har yanzu bai goge a jami'a ba, amma an ya goge wallahi sai ya buyayi mutane.
To
Wuyarta ne in dawo wasa. Wuyarta mu dawo wasa. In muka dawo wasa kaga mu biyu ne mun zame musu, mun zame gora ma da kudawa.
Eh, alaƙaƙai.
Ai mun zame musu ciwon ido wallahi.
To
Wallahi kawai dai Allah dai ya sa in dawo wasa lafiya.
To sako daga Hajiyar Ramadan na manda ta ce a ga Ramadan Garba, Ramadan ga ka ta ganka a TikTok kana motsa hannun da aka ce ka tsaya cak, amma ta ce ka biya dan kazar kazar kazar, ba za ka tsaya guri ɗaya ba, ka samu ka tsaya ka nutsu. Amma ba mu sani ba ko Ramadan a haka dai ji yake a jikinsa kawai kamar ya shigo filin wasan ne.
Wallahi alamun sauƙi ne hajiya, alamun sauƙi ne ya fara samuwa. Na je likita ya ga hannun ya duba, ya ce hannu yana sauƙi. Abin da ya sa mana dan yi wannan wasan kenan wallahi Allah. Sauki ne ya fara samuwa.
Okay. To hajiya, kin ji sauƙi ne ya fara samuwa, kin ga Ramadan yayi zarzar da shi da yaro haka dai suna dan gwadawa, to ai alamun sauƙi ne ya fara samuwa kamar yadda kike gani. To Ramadan, mun ga kayi bahago bahago, mun ga yar mage ma ya to da bahago bahagonsa, shi ma bahagon yar mage ƙwaya biyu, sannan kuma kai ma ga bahagon Ramadan guda biyu, ki cibir ya kenan?
To ai shi ya sani, shi yan mayen ya sani, ya san waye ne. Ai ni yanzu bana ta wannan yaron yan maye ai. Bana ta shi musu babu duk wanda ka wuce da ajin shi ka riga ka wuce da ajin shi. Kuma a dambe da kake gani ba a yi wa Allah dole wai dan ka bige mutum wai ka ce Allah dole wai sai ka takura ka bige shi. Ba a yi wa Allah dole. Ka gani nan aka bige ni, ba na takura wa mutum akan lalle sai ya bani fansa, saboda na san akwai ran dole ya Allah ya ara mu rana na bige shi, kuma jini zai kawo shi. Ka gane ai.
To da yawa bagwar wato Ramadan an ga cewa yar mage fa kamar inda za a ce Ramadan a ɗauko ka gwani a ɓangaren Jamus, a ɓangaren kudu za a ɗauko yar mage a ce za a sa shi star shi ko Sha'aban, a dai matasa dai masu tasowa yanzu wanda in za a ce Ramadan za a ce yar mage, in za a ce Ramadan za a ce Sha'aban, in za a ce Ramadan. To ya kake ganin da su ma cewa gonayensu ko manya-manyan supporters wanda suke faɗin duniya, wanda suna ganin cewa su inda ma suke kai tsaiko ma suna ganin cewa kamar ya shafa Ramadan ya gama ne, tunda su ma suna ganin gwaninsu ne.
Wane ne gwani?
Shi yar mage mana.
Ai ba gwani ba ne ba, Sha'aban ma ba gwani ba ne ba.
To.
Kawai dai suna dai buga damben ne. Ni ba ɗan tashi ba ne ba, zamani nake yi. Ni na ci lokacin wasu wa'anda suka tashi, wa'anda bayana suke, wa'anda ƙasa, wa'anda tun kafin ma ni in ma san zan yi zamani na, su suka yi lokacin su muka yi dambe da su jin na buge su. Kaga yan mage a kaina ya fara suna yaron nan. A kaina ya fara suna. Kuma hatta shi kan Sha'aban ɗin shi ma a kaina Sha'aban shi ma aka san shi, duniya ta san shi gaba gida. Saboda a yau inda za ka yi dambe da Ramadan babu kisa, to dole fa kai gaba za ka yi.
Kama ka tafi sunan.
Sunan shi ma ya tafi, za a ce ai wani ya yi ƙoƙari, ya yi abin arziki, ya yi duro da wani. Ka gane? To wallahi duk kusan kaina suka. Ni kuma akwai yan nan da dama, ni kaina ni ma wani ne suna akan su.
Wanda ka taka su.
Wanda na taka su ni ma mai tsani. Kaga kamar misali bari a lissafa, kaga kamar corona virus, lokacin da yana tashen shi, muka zo muka yi damba da shi. Tun muna damba da shi babu kisa, har ta kai ta kawo muka zo muka damba da shi, na buge shi, ya zo ya rama, ni ma na buge shi. Tukunna aka zo kan Manu, muka zo muka yi damba da Manu Shawan Garkwacin, duk suna kan lokacin su fa. Shi ma Manu na zo na buge shi, na ci mota a hannun shi. Tukunna shi uban shi Garkwacin ne, shi ma dan man bata gama sakin shi kawai yanzu ba, shi ma muka yi damba da shi. Tun da na buge sunana Ya ƙara tafiya.
ya ƙara tafiya.
Kuma sai damba da muka yi da Dogo, Dogo Mai Takwasara.
Shi ma
ya buge ni, amma shi ba wai gwanin da ba, ba wai suna zai ba.
An ga Dogo fa inda kake daga hannun nan Ramadan ba, sai da ka je kokoluwa fa aka ga Dogo ya da kai fa, ya ce kai yaro koma ka kwanta, ba yanzu zaka tashi ba, ka daina wannan rarrafan. Dogo ya ce koma ka zauna tukun, lokacin miƙewar ka bai yi ba.
Wannan shi wayo yasa a damban tun da aka fara damban, tun da aka fara damban mu da ni da Dogo Mai Takwasara, kowa yana ganin ni nake tashi a damban, ni nake tashi. Shi ya iya kawo dambe, shi mai wayo bai san kuma ba a yi wa Allah dabara ba.
To ba ka
Duk wayansa a gurin da dole jini zai kawo shi. Duk wayansa a gurin da dole zai gama wayan jini zai kawo shi. Ai da rarrafe yaro yakan tashi. Ni a sannan a sannan, a hankula a hankula zan je inda ake so a je insha Allah.
Ba ka ganin Ramadan shi ka ce baya tasowa, ba ka ganin cewa yana ganin kai ƙarami ne ko karanta damban naka yake yi, idan ya gama karantawa ga baki ɗaya tattara sa shi a jiwu?
A ba na ƙarami ne, ya san wahalar su ne ai. Yadda ya san in taɓa kan nan, ina taɓa kan shi kenan.
To ya aka ka kasa taɓo kan?
To ai ya iya tashi, ya iya zuhere ni in kai, kuma in na kai wayo yake sawa, ya fi ni tsayi. In na kai mai naushi ba waje yake bani. Duk tun da aka fara damban turmi, ana ga a turmi na biyu ne ma ya buge ni ko turmi na uku. Tun da aka fara damban kowa yana gani, duniya tana gani ni nake tashi a lamban inda Mai Takwasara ya iya tashi. Kuma ni tun da ya buge ni ba zan jawo shi ba, abokina ya buge shi kisa biya mai.
Alasan?
To.
Ya rama ma kenan.
Ya rama mu, ni ba zan jawo shi ba akan wai dan wannan wai ko bai ma rama mu ba, Alƙalin Bello ya buge shi. Dole zan ji daɗi kuma a raina. Ni ko da a ce ban buge shi ba, in dai na hannawa ya buge shi, ni shikenan, alhamdulillah, na gode.
Kai burin ka ya cika ko tun da ɓangaren Jamus ɗinka ta
Buri na ya cika tunda ai Jamus, tunda ɓangaren Jamus ta ci, to kaga ni ma alhamdulillah, ni ma kamar na samu ne, ko ba haka ne?
Gaskiya ne.
A yau in aka ce ɓangaren Jamus ta rasa, ni ma na rasa. Na haka mu Jamus ne, kuma muna nan dalan dalan dam da kafan mu, kuma in Allah yadda za mu ci gaba da ba su gudunmawa, in Allah ya da Annabi Muhammad, yanzu ma za a fara damma.
To Ramadan, ga ka bi Dan Bici dambe, wanda shi ma ana ganin kamar shi ma duk dai cikin group ɗinku ne, wanda yaron shi ma dai gayi nan an ce yaro ne mai taurin rai, shi ma ba mu sani ba ko shi ma ruwan gidan Autan Dan Manzon kuka ba shi ya sha.
Eh to gaskiya haka ne, shi ma iyalan Autan Dan Manzon ne, ko ba kamar tunda aka tashi duk gabaki ɗaya da mu da su su ba gona soya duk gabaki ɗaya muke tafiya gida mu je mu kwanciyar mu. Haka kuwa ai za mu ce kamar iyalan Autan Dan Manzon ne. Kuma ina ga matasan 'yan dambe kudu da arewa da gurin waɗa su yi biyayya. In aka ce yi ka yi, in aka ce ka bari ka bari. To in dai mutum ya wannan zai samu abin da yake so a wannan harkar dambe. Amma in dai aka ce baka da biyayya, to wallahi ba ka samu abin da kake so a dambe ba. Dole sai ka biyayya, sai ka bi na sama da kai. Mu ma yadda muka bi na ƙasar, yadda muka bi na sama da mu ma muka zo wannan mataki. Inda a ce ba mu biyayya mu kuma ba za mu zo wannan matakin ba. Ina yi wa 'yan damben kudu da na arewa da gurin waɗa gabaki ɗaya, ina ba su shawara kowa ya kasance mai biyayya, daga an ce bari bari, daga an ce yi yi. To shine za ka samu abin da kake so a wannan harkar damben fa. Amma in dai ba za ka biyayya ba, wallahi ba inda mutum zai je wallahi.
To.
Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Kun ji mu da Ramadan Garba Ramadan, wanda masoya suka tuturo masa da wannan saƙonni, kuma ya zo ya karɓa kamar yadda kuka ji a baya, shi ma ya zo ya karɓi wancan karan. Kuma muna ƙara gaya muku dai kamar yadda kuke biyo mu ta wato layin na kan waya da muke ɗorawa, insha Allah muna ƙara sanar da ku cewa muna sayar da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi da maganin basir. Kar ku bari a baku wannan labari, duk garin da kake in Allah da za mu kawo maka wannan takalma idan kana so, ko shaddodi ko maganin sanyi. Kai dai ko ka ɗauki wannan lambar da fatan ka kira mu ka ce kana so, in Allah da muna wobi da har Saudiya. Akwai ƙasashe da yawa wanda maganin sanyin mu ya je, akwai kuma jihohi a Najeriya wanda maganin sanyin mu ya je, wanda insha Allah rabbi duk za ku ji wato inda wannan maganin sanyi namu ya je.
Sanata tawa mata mun magana, ta ce ita ma ta bi ta risina, ta ajiye makamanta.
A yanzu kana ganin cewa sanata ta bi?
Jiya jiyan nan take gaya mu ai ta bi ta ajiye
To Ramadan, sanata fa tana kan zuwa wannan gidan TV, tana hanya, ita ma za ta taho. Kafa kuma mu zo mu tafi sanata fa Ramadan ta ce ita na ba ta yi da tabu ba.
Ina to lokacin da ta gaya mu ai daga ni sai ta gaya mu, ta ce mun Ramadan na bi kai, ina masifa ne kai, ina masifaffe ne, dole na haƙura na ajiye makamai na.
Eh, eh, La ila to ita sanata tawa.
Abin da eh, sanata tawa abin da ta gaya kenan.
Eh, ta gaba ci kenan.
To don haka sanata tawa an yafe An yafe mata tunda ta ajiye makamanta.
An yafe mata. To an yafe mata.
An yafe mata, an yafe.
Ta dawo a ci gaba da tafiya.
Ta dawo a cigaba da tafiya, kuma za a ko da a ce na dawo wasa za a ɗan rage zafin hannu saboda za a ɗan tausaya mata saboda yaranta.
Eh, za a ɗan tausayawa. To sanata, kin ji babban sako fa daga bakin Ramadan Garba Ramadan, ya ce wallahi tunda kin bi shi har gida kin lallaba shi kin ce kin bi, to ba matsala, za a sassauta miki, za a miki soft hand kenan. Eh, za a sassauta miki a game da dukan yaranki da ake yi a koda yaushe. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, ku ci gaba da biyo mu in Allah da jihohin da maganin mu ya je a faɗin Najeriya. Akwai wato jihar Nasarawa, akwai wato Maiduguri kamar yadda kuka sani, akwai jihar Lagos, wato garin Lagos kenan, sannan akwai ƙasa mai tsarki Saudiya, sannan akwai wato Libya. Wanda in Allah da duka akwai wannan lambobi za ku gansu wanda za ku kira ku karɓi wannan magani a wayannan ƙasashe da kuma shaddodi. In kuna muradi za ku kira mu a lamba ta nan jihar Kano kenan ta Musbahu Kano. Muna muku fatan alkhairi, insha Allah ku ci gaba da biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Fatan alkhairi.
Bisalam, ina yi wa kowa da kowa masoya na fatan alkhairi, ina musu fatan alkhairi da kyawun zato. Allah Ubangiji ya fi mana kurakuranmu, Allah ya sada mu da gidan aljanna.
Amin amin. To mun gode masu kallon mu.
Sabo da roga. Zul jalali wal ikrami Allah madogara bawa ne. Allah ka bani ba mai suna. Gyara wahido mai gyarawa. Allah ba ni ba mai murnata. Ya Allah ba ni ba mai murnata. Wallahi na gaya muku rinjan dambe ko ina da fansa kura sai dai garin da babu awakan kamu. A saki gwani a bakare gwani gwani a hannu baya suna kura uwa kare dan dole. Kai wani bayan in babu wani. Yara da ba ni in babu kowa. Wallahi yau da gobe ka noman gandu in ba a gama ba gobe a koma nuna maɗauki banza na. Waziri ko da'iman tambaranku, Kada mai turaye wajen nuna mai kayan gaba. Riƙa in kana riko lokaci ya zo, in kuma ka sake da ɗashi kenan. Bari in gaya muku jawabin jan zaki. Ma'aye ka ci bahagon Zayyano ya faɗi, ka ci bahagon Alkawo da ya faɗi, bahagon Sani ya faɗi. Shagon Kosila ya yi sallar kura. Manu na gara kuwa ya zube an kama mai. Yanzu abin da zan gaya maka goga, wallahi duk mai tsoron ya faɗi ba ya fatauci ko ɗan gidan uban wane ne, sannan matsoraci bai yaƙi. Yaƙin da ya rage maka zaki na, a tun da Manu ya faɗi, bahagon Alikawoje ya faɗi, dogon Manu Kwalabe ya faɗi, shagon Abucin Gam ya faɗi, Kwarona ya faɗi. Mai Takwasara muka hangowa. Ba do Ibola ya aje yaƙi ba, ba don Ibola ya aje yaƙi ba, amma hau da shi ya kai kwance. Bari in tuna da iyayen gidanmu, dogo na autan da manza Alhaji Abba na Alhaji Abubakar Yambi na Alhaji Abubakar mai Alhaji Shehu, Alhaji Shehu. Na gode mama ya kyauta. Janwai na Ganduje, janwai na Ganduje. Murtala amana Murtala na Sulen Garo, na gode ya kyauta. Ambasada na Saudiya, na gode Ahmad. Ko gurugu na tawa ban iyare na mai. Alhaji Kamilu na Forest na Baba Buhari, Alhaji Kamilu bare na ba da girma ya kyauta. Daure nuna ga hey! Ana ko da magani ba daɗi, ya yaro ya sha kai kamar babba ba, yanzu bakin aiki, lafira gari ba nisa, yaro da